الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 20 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. Sannan muna 29 ne ko 29 ga watan August ya 2021. Da yadda Allah za mu tashi a cikin suratul Sad, a inda muke magana kan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Za mu tashi akan aya ta 33. Haka ne ko? Rudduha alayya, 30 da wace?
Da uku.
Na'am?
Da uku.
Da uku ce ko? Za mu tashi a nan da fata abin da za mu faɗi dan da za mu saurara Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Idan mun manta ba, bayan ce Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya zo yana kallon faretin dawakai ba, ana ta wucewa, har ma ya manta bai sallar asar akan lokaci ba. Har yake cewa inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat fil hijab. Ce son waɗannan dawakan ya sa har na manta bai sallah kan lokaci ba, har rana ta faɗi. Sai ce rudduha alayya, a maido min da dawakan. Fatafika masan bisuk wal anaq, shikenan sai tashi ya dinga ainihin sassare ainihin wuyayensu da kuma ainihin kafafuwansu, wato mana ya kakkashe duka dawakan gabaki ɗaya. A nan wannan akwai malaman da ke cewa ba kashe su yi ba, a ya dinga shafarsa ne, yana jin daɗi, yana shafarsa yana jin daɗi. Eh, ba ya ya kashe kuma, a ya barna kenan. Sai shafa ya dinga yi yana jin daɗi. Ba ka sha mamaki cikin masu wannan fahimta hadda Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala. Amma nan take malamai da dama su Ibn Kathir shi haba malai ya ba da wannan mutum ya yi nadama cewa bai sallah kan lokaci ba, kuma abin da ya shagaltar da shi mace a dawo da shi dinga shafa zai na burge shi. Na'am, ina alamar nadama nan wurin? Kai ne abu kace ya shagaltar da kai baka ambaci Allah ba, kuma kace a dawo da shi zai dinga shafa, kace kai gaskiya ya burge ko kai wannan abin zargi ne, balle kuma annabi Allah. Su ce gaskiya magana shine kakkashe su yi. A to ai kuma ya barna kenan, tun da dukiya a sanantar da dukiya, ina laifin dawakan nan? Aisha ba barna yi ba, yana bisa ƙa'ida hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a Musnad Imam Ahmad. Manzon Allah ya ce man taraka shay'an ittiqa'an lillah a'tahu Allahu ma huwa khairun minhu. Duk wanda ya bar wani abu domin tsoron Allah, domin fifita Allah kan wannan abin, To sai Allah ya bashi abin da ya fi abin da ya bari alkhairi. Tun da yanzu sun shagaltar da shi ga yin sallah kan lokaci, to sai dai gare rabu da su dan ya fifita son Allah kan son dawakan. Nan akwai kuskure shi ba akwai laifi a ciki? Babu. Bayan nan aka ce ai a cikin shari'ar sama halal ne wannan abun, domin ko da aka kakkashe dawakan mutane sai suka cinye, domin cin doki a shari'ar sa halal ne. Kamar da mu ma a shari'ar mu menene halal ne, halal ne cin doki ko mu a shari'ar mu. Wani ja to mu banda mu maliki a ƙarya kake, duk malikanci ka kai malaka ga gumi malikanci ba ko kaga shi ne, kaga shi malikiya ne. Samu tafsirin sa Rajul Azan ila Ma'ani al-Qur'an a cikin tafsirin suratul Nahl, wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu. Malam ya tsaya ya shi da bayani nan sosai da hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa cin doki halal ne. So kaga da aka yanka dawakan nan, kaga talaka sun samu ne, wani yayi wata dai bai ci nama ba, bayan cewa an nuna an fi son Allah fiye da dukiyar, to ba amfani talakawa. So gaskiya abin da ya faru dukkan sai aka yi menene aka kakkashe su, aka yanka su mara shine farrafika masal bisuqi wal anaq. Wasu malaman tafsiri suka ce shin dawakan nan na Annabi Sulaiman abin da yasa suka ɗauki hankalinsa har akwai wanda ke tashi a cikinsu. Ka taɓa ganin dokin da ke tashi kai? Na? To an ce akwai masu tashi cin dawakan nasa. Me ya tabbatar da wannan hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, kuma hadisin sahihi. Aisha ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Khaibar shekara ta 7 bayan hijira kenan ko, da ya dawo Madina sai shiga ɗakin Aisha, yana zaune can iska sai ta kada sai ta daga labulen ɗakin, kamar a ana zaune a falo ne haka nan, sai iska ta daga labulen ɗakin sai ga kayayyakin wasan Aisha. Eh, kayayyakin wasan ta ba yarinya wace bai karama, ta ne ta karama. Sai ce ya Aisha ma hada, Aisha me wannan kuma? Ta ce banati, ɗayana ne. Kawai na kana da mace gidanka in ta ɗauko bebi ta goya sai ta ce ta gobe diyarta. Ba za ka ce me wannan? Ta ce ‘ya'yana ne. Afa shi na karatu. Sai manzo Allah ya kalle su sai ga wani doki a cikin su ‘ya'yan nata akwai doki. An gane kuma dokin na da fakafakai wanda ake da tsumma. Sai ce ma'azan lazi a rawar tsahunna, me wannan da nake gani a tsakiyar kayan wasan naki? Ta ce farasun doki ne. Sai manzo Allah ya farasun lahu janahan, oh doki kuma da fakafakai guda biyu. Ta ce awa ma sami'ta anna li Sulaiman khaylan laha ajniha.
Na'am.
Yo kai baka san cewa Annabi Suleiman yana da dawakai masu fuka-fukai ba? Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta badana wajizahu. Manzo Allah sai dariya har ake ganin hakoransa nan gefen, sai bai ci komai ba. To ka'idan annabin Allah duk abin da aka faɗi a gaban sa ya shiru, haka karatun yake. Ta ce Suleiman na da dawakai masu fuka-fukai, sai dariya. Inda ba haka nan ba ya gaba za su ce ba haka nan ba ne ba. To tun da ya shiru ya tabbatar da masu fuka-fukan kenan. To da masu fuka-fukan da mara fuka-fukan duk Annabi Sulaiman sai ya saka kawar da su, domin fifita san Allah akan menene abin duniya. Shine fadda suka masa menene masan bisuk wal anaq. Sai Allah ce wal qad fatanna Sulaimana, lalle mun jarrabi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wa alqaina ala kursiyyi jasadan, muka jefa gangan jiki akan gadon sarautarsa, thumma ana, kuma sai koma ga Allah subhanahu wataala. Me ake nufi a nan wurin? Wal qad fatanna Sulaimana, mun jarrabi Annabi Sulaiman. Ka gane a ka'ida ta shari'a, fitina Ba yadda malam Bahaushe ya ɗauke ta take nufi ba. Idan mutum ya cika masifa, ya ce wani ya cika fitina. A fitina a shari'a kuma a larabci ita ce jarrabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi, kaji ko? Za mu jarraba ku da sharri, za mu jarraba ku da alkhairi, dukkan su domin jarrabawa. To Allah na jarabta annabawa, yana jarraba su. Dan ashaddun nasi bala al-anbiya, a jiman Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma Allah fi jarraba su ne annabawan Allah. To sai Allah ce mun jarrabi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wa alqaina ala kursi jasadan, muka jefa gangan jiki akan gadon sarautarsa. Idan ka ce gadon sarauta a Hausa, ana nufin da yake bacci? Me na ke nufi? Inda ke zama na mulki. To a nan wurin akwai Isra'iliyat da yawan gaske, labaran Yahudawa masu daɗin ji amma ƙarya ne, kuma akwai su cikin littafin tafsiri da yawa. Wai ana cewa wai Annabi Suleiman, wai akwai zoben da hatimi Annabi Suleiman yana da zobe, a zoben nan da sirrin mulkin sa yake wai. An gane? To shine wani aljanni ne sace zoben. To tun da ba zobe, kaga ba mai kenan, ba mulki. To wai sai da ya watanni ma ya kasa zaman mulki, wannan aljanni ne ya dinga mulki. Har daga baya da aka je aka binciko da aka gano zoben, sai dawo. To wannan ƙarya ne. An gane? Kafa ka manta, Annabi Sulaiman fa annabin Allah ne mursali. Na'am. Abu Huraira ya kama uban aljanu ko bai kama su ba? Bai kama shi ba. Da ya zo satar hatsin zakka. Abu Huraira annabi ne? Abu Huraira iya kama shedani, amma shi Annabi Sulaiman har shedan ya fi ƙarfin sa, ya sace mai zobe. Na'am, a ƙarya ne. Na biyu, mulki Annabi Sulaiman Allah ne ya bashi ko zobe ne ya bashi? So dole magana banza ce. Hakika ne abin da ke da goyon bayan wannan ayar shine hadisi sahihi a Bukhari da Muslim. Wace jarba ce Allah ya wa Annabi Sulaiman? Annabi Sulaiman ne ya ce, daren yau zan sadu da mace 100, zan yi jima'i da mace 100, yadda kowa ce za ta ɗauki ciki ta haifi yaro, za a samu mujahidai guda 100 fi sabilillahi. Kun gane karatu?
Na'am.
Zai sadu da mace 100 don ya more na don ya ji daɗi. A hadafi ke akwai, ba kaman kai ba ne ba. Shi don kowace ta samu ciki na haifi yara 100, sojojin musulunci guda 100 suka ru kenan. Amma sai manta bai ce insha Allah ba. An gane? Mun yi hadisin da duk cikin karatun Bukhari, sai dan kun manta. Sai bai ce insha Allah ba. Sai ku ya kwanta da mata 100. Ni ne kace mace 100 dare guda ya za a yi? A kai ne wannan. Shi annabin Allah ne, mu'jiza ke gare shi. Kuma mace na karatu? Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sadu da dukkan mata sa dare guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sadu da dukkan mata sa dare guda. Ko bai shan komai. Kana yan guda biyu ko uku masu ganin shaye-shaye. Duk kuma mashaya ba Garba dalili. Allah kare mu da kariyarsa. Sai ya sadu da su. Rashin cewa insha Allah dukkan su ba wanda ta samu ciki sai guda ɗaya. Ita kuma guda ɗayan da ta tashi haihuwa sai ta haifi rabin mutum. Shine jasad nan. To wannan ita ce jarba da Allah ya ce wa Annabi Sulaiman nan wannan. Me jarba a ciki? Kana son ka ko kaji 100 kake son ka samu, ka samu rabi. An jarbe ka ai. Ko kaji ne. Balle kai da son ka samu sojoji guda 100 sai samu rabi, rabin mutum haka haifa. Shine wal qad fatanna Sulaimana wal alqaina ala kursi jasadan. Thumma anab, ganin wannan sai koma ga Allah, ya nemi gafara Allah a ƙarshen faɗin insha Allah. Kun gane karatu? Wannan shine abin da ke da goyon baya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka ji kan wannan ayar in ba haka ba to ƙarya ne. An gane karatu? In kana son ka sha labari sosai, Samu tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Amin Ash-Shanqiti, a cikin tafsirin Suratul Kahfi, ƙarƙashin wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa an yasha Allah. To nan zaka ji raba zare da abawa kan wannan ayar. Allah ya samu dace. A shekenan su ma annabawan Allah, Allah na menene? Yana jarraba su. To yanzu a jarrabi annabin Allah, kai da an jarraba ka, to me matsala ciki? Kai a waye ba za a jarraba ka ba? Ana iya jarraba ka da ni'ima, yadda ake kuka na rashin nan da talauci, yadda talauci mun ta anku a Najeriya, Allah kai sai jarraba ka ya dinga jiro ma kuɗi kuma a wannan lokacin. Karɓar tun da Allah halice ka ba ta samu kuɗi kuma wannan lokacin ba. Jarraba ce kuma jarraba ce ba? To ya za ka ce ba ka kuma to? Na'am, yawwa, ka ba da. Wallahi baka ba da ba za ka ci bugu. Kai baka ji zama ba, wuta za ka ci. Haka can na karatu badawan shine ka ci jarabawa. Su ba akasari da Allah ya jarabe su kuma da menene? Rashi. Kana ji kana gani abin da ka fi ƙarfi ya menene? Ya fi ƙarfinka, su ma menene? Jarabawa ne su ma. A jaraba imaninsu. Wani ba imani sai ce za shi neman kuɗi, sai shi gidaji. Kuma wani ke faruwa kenan ba? Zai ce za shi neman kuɗi ne a Lagos, shi ma zai je shi gidaji, sai zai dinga nuna yan wasu ana ɗaukar su. Kaga bai ci jarabawa na talauci ba. Aka janna karatu. So duk jarabawan da Allah zai ma, in ma ta ni'ima, in ma ta wahala, to ka yi haƙuri, ka san ba kanka farau ba. Annabawan Allah ma an jarrabe su kuma sun yi haƙuri kuma sun ci jarabawa. Allah babu kun ci jarabawa. Kuma kar ka manta da wannan aya ta suratul Sajda: wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum. Allah ce za mu dinka ɗanɗana muku azabobi na kusa, ɗan ƙanana ƙanana, rashin tsaro ko buhun shinkafa 25,000 to da shida, duk ba azaba ba ce ba? Azaba ce. Kaza kaza kaza, rashin ciniki a kasuwa, kasa zuwa gona, duk jarabawa ce, azaba ce kuma. Amma ban da manyan azaba ta lahira. Za mu yi muku wannan ne la'allahum, ko za ku dawo koma hankalin ku koma ga Allah. Tauhidi kuka taɓa ko kuma ta? Na'am, in tunatar da ku? Ha, in kun manta ni sai tuna muku ni ne kuka taɓa tauhidi. Shi kuma Allah, manzo Allah ce wallahu agar, Allah bi kowa kishi, ba wanda zai taɓa tauhidi Allah ya ƙyale shi. Kun manta lokacin da ake cewa Allah ya zaɓo mana abin da yake alkhairi, ko ce munafiki ne? Ko ba ku wannan ba? Duk wanda shi Allah ya zai munafiki ne, ai nan kaza ne, ko ai kaza kawai shi ne alheri. Kun ga alherin ko?
Sauƙi ne.
Na'am.
Da sauƙi ne.
To ka gani, min al'azab al'adna ne ai la'allahum, da Allah za su sake dawowa zaɓe, aka ce Allah zaɓar mu abin da ya alkhairi, za ku sa kuma ku sa ba da gudu ba, da gudu. To abin da ake so kenan dama, ka dace hayyacinka, ka san ba me yi sai wa? Sai Allah. Allah ka samu dace. Sai Allah ce menene?
Qala rabbi ighfir li.
Na'am.
Qala rabbi.
Qala rabbi ighfir li. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka gafarta mani, wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah ka bani mulki da bai cancanci kowa ba a bayana. Innaka antal wahhab. Allah kai ne mai baiwa, kai ne mai kyauta. Ka duba Annabi Suleiman, annabi Allah ne ko? Me yake roƙo na wannan? Na'am, mulki ko? Da amma ga yaron naka roƙo ba ne ba, sai ce rabbi gfirli, Allah ka mun gafara. Ya wa Allah laifi ne? Na'am. Don ya nuna ma cewa su mutanen ƙwarai kullum lahira suke gabatarwa kan duniya. Idan Allah ya masa gafara, ina zai samu amfanin gafara? A lahira. Kuma can na karatu komai sai ka fara auna da lahira sannan suka biyo da duniya. Allah ka mani gafara, kada je lahira samu matsala. Wa hab li mulkan, ya Allah ka bani mulki. A ta kuma mu na Allah ya ce kada a roƙi mulki kuma ko? Ko bai faɗi ba? To ya annabi Allah kuma ya roƙi mulki? Yana son duniya kenan? Ba haka nan ba ne ba. Shi ya roƙi mulki ne domin ya gyara bayan Allah, domin ya sa kowa A kowa sai ci a bi Allah, bauta Allah kadai. Ba wai ya roƙi mulki ba ne ba don idan ɗansa zai aure a kwashi jirage a je da su. Kun gane karatun? A shi ba don wannan roƙi mulki ba. Ba ya roƙi mulki ba ne ba don idan bai lafiya a kai shi ƙasar waje. An gane? A ba don wannan ba ne ba. Ya roƙi mulki ne domin ya adalci. To ko a shari'ar mu ne yana halatta ka nemi mulki domin ka yi yara. Kuma can karatu? Abin da bai halatta kawai ka nemi mulki don ka yi shagali ko maka ci mutuncin masu mutunci. Na'am? Ka san ce mugunta fitsarin ne? Kun shiru? Yawwa. Akasarin mutanenmu ba da Allah suka zaɓi baba ba, sun zaɓe su ne don za a ci mutuncin masu mutunci. Ko? To sai aka yi ƙaiƙayi koma kan mashekiya, ko ba ka ba? Sai ta koma kuma kan jama'an namu kuma. To shi za kullum ka kyauta da niyya, innamal a'malu binniyat. So mutum ya roƙi mulki, ya nemi mulki don ya gyara, babu laifi. Annabi Sulaiman Allah ka bi addu'arsa, ya bashi mulkin ko bai bashi ba? Ya gyara ko bai ba? Ka manta cewa sanadiyyar mulkin sa ne Bilkisu da jama'a ta gaba ɗaya suka musulunta? Na'am. Ka manta cewa sanadiyyar mulkin sa ne yasa aka daina bauta wa aljanu a zamanin sa, aka dawo ana bauta wa Allah shi kadai? Na'am. Mulkin ya yi fa'ida ko bai fa'ida ba? Ya yi fa'ida. To sai ce wa habli mulkan, ka bani mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani irin mulkin da ba wanda ya same shi a bayana. Dan me ya faɗi wannan? Dan son duniya? A shi so yake a ce ladan da zai samu to ba wanda zai ƙara samun wannan ladan. Bai hana kowa ya samu lada ba. Wannan laifi ne? Yanzu na ji labarin Malam Isa ya haddace Alƙur'ani, ni na hada da haddace Buhari, na yi laifi? Da na haddace Qur'ani sai na hada da Buhari na haddace. A ban yi laifi ba. In ya ji haushi shi ma biyo. Ka fahimci wannan? So ka yi gurin ka fi kowa lada, ba laifi a ciki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba ni mulki irin wanda ba wanda zai same shi a bayana, balle ya irin abin da na yi. Kuma fahimci wannan karatu? Shi ba irin namu ba ne ba. Kai so kake a ba kuɗi yadda duk gari ba mai kuɗin ka, yadda zaka yi wulakanci yadda ka ga dama.
Na'am.
Na'am. Eh, ka ga gidan mutum ka ce da shi da gidan duk ka saye, ya tashi ya bamba unguwar. Haka nan da ko? Tallaka ya tashi yana neman kyakkyawar yarinya a sa mai rana da ita, tun da kana da kuɗi ka zo ka yi wasa, ka yi wuji-wuji na gabas da kuɗi ka ɗauke ta. Abu na ba da fi kenan ai. Na ba da fi kenan mu. Allah ya ba rabbuka. A to shi so yake ya samu mulkin da zai wa Allah aiki wanda ba wanda ya samu damar wannan aikin. Ya ce ya Allah innaka antal wahhab, Allah kai ne mai kyauta, kai ne mai baiwa. Allah bashi ko bai bashi ba? Ya bashi. Kar ku manta akwai ran da manzo Allah na sallar isha'i, shedan ya zo zai gita mai sallah, zai bata mai sallah. Mun karanta rubutun cikin sabatun salatun nabi, mun ku manta ba. Yazo zai bata mai sallah, manzo Allah ya makura ɗin iska, ya ce a ta wajattu balal lisani ala yadayya, har na ji miyan sa tafina. Manzo Allah makurshe ya ce sai ne niyyar in kama shi in turke shi a masallaci na, idan gari ya waye duk zo gan shi. Amma fa zakartu da'awata akhi Sulaiman, sai na tuna da addu'ar ɗan uwana Sulaiman cewa a bashi mulkin da ba wanda zai irinsa a bayan shi. In na turke shi yanzu ai shi ke turke ainihin shaidanu, na kare addu'arsa kenan, sai na sake shi. Kaji manzo Allah manya, inda ni ne wallahi sai na dore shi. Allah sai na dore shi, ai iska kowa ma huta ka wala. Amma da ke manzo Allah, manzo Allah, manzo Allah ne tawazu malam, sai sake shi sallallahu alaihi wa sallam. To shine Allah ce ka karanta fusa kamna?
A'a.
To
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ce fasakharna lahu riha, sai muka hore masa iska tajiri wadda take tafiya bi amrihi da umarninsa, ruha'an hankali kwance, haythu asab duk inda yake so. Kun ga maganar manzo Allah ta tabbata ko duk wanda ya bar wani abu dan Allah sai Allah ba shi abin da ya bi shi. Ba ya rabu da wake da ba, to an ba shi iska. Da baka da wake da wake iska ne bi a gara iska. Fasakharna lahu riha, tun da ma da wake ana Hausa da jari ko na'am, to saka hore masa iska ji Allah subhanahu wataala. Mulki kai ka taɓa ganin wanda ke mulkin iska ya mulki iska? To Allah ya ba Annabi Sulaiman. Sakharna mun hore min mun bashi. To kuma iskan ma tajri bi amrihi tana tafiya ne da umarninsa. Idan misali daga nan za shi ina za shi Makka, sai ya tara dinninsa da duk jama'arsa sai a zo na kawai malaka nan, sai ce iska zo zo mu, sai ta ɗauke su. Guduwa shaharun warwahuwa in ji suratul saba'i. Idan iska ta tashi ta fara tafiya da su, a yini guda za su tafiyar wata ɗaya, a yini guda, a dare guda tafiyar wata guda, ma'ana a kwana guda tafiyar wata biyu suke yi. Akwai dokin da zai wannan tafiyar? To kai ma yau in ka bar wani abu dan Allah, wallahi sai Allah baka abin da bi wannan. Wani abu ne kake so amma ya saba wa addini, ya saba karanta wa manzon Allah, sai ka bar shi dan Allah bai so, wallahi sai Allah baka wani shi, ko yanzu ko can gaba. Alƙawarin Allah ne bai tashi. Allah ce muka hore masa iska tana gudana da umarninsa ruha'an, kuma hankali kwance, ba tashi hankali, ba fada a gargada. Yau na gargada take sama, ba gargada, ba kwana, ba kidnappers, ba komai, ba take. Kuma haifa asab duk inda yake so za ta tare shi. Ta nan wurin idan muka san Qur'ani ba sai ka ta ganin kamar Qur'ani na cin karo da juna ba, domin ya ce mu hore mai iska mai tafiya hankali kwance duk inda yake so. Amma a suratul anbiya ba ka ce ba wani Sulaiman rihan asifatan, menene ila ina lati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Ce Sulaimana mu hore mashi iska mai ƙarfin gaske, asifatan mai ƙarfin gaske, nan ba ce ruhan wadda ke tafiya hankali kwance. To ya ra'ayi in ka ji an ce iska ta tawo da ƙarfin gaske, daidai yake da ana jin daɗin iskar. To nan wurin ya ce tana tafiya hankali kwance, su an biya kuma ya ce asifatan mai tafiya da ƙarfi da wuwa. To ga sai ka kama karatun na cin karo da juna, ba ci karo da juna ba. Malaman mu suka ce abubuwa guda biyu ne ke faruwa. Na farko, a lokacin da iska za ta tashi da su, tana tashi da ƙarfinta ne. An gane karatu? Don ka samu ba na wasa ba ne ba, shine asifatan ta suratul anbiya, da ƙarfi za ta tashi, kowa sai san za ta tashi. An gane? To da sun kai daidai inda ake so sai ta tafi ruha'an, hankali kwance. Za ku radi abin shekarar da juna ba. Sa'annan suka ce na biyu kuma ta zama ta asifatan ne a lokacin da shi ke da bukatan ma ana cin tafiya ne hankali kwance, to yana sa ya sauri sai ce iska ƙara sauri, sai da kuma asifa, sai da ƙara speed. Ba mu kafu mana sa a yi tafiya nishadi ba zai ce to tafiya cikin nishadi, sai da zama ruha'an, ta ba saba juna. Sa'annan a nan wurin Ya ce a menene tajribi amrihi wa haifa asab, duk inda yake so take zuwa da shi. Can kuma ya ce tajribi amri ila al-ardi allati barakna fiha, tana tafiya da umarninsa ne zuwa ƙasar Palestine, ƙasar Sham, nan take kai shi. Nan kuma ya ce tana kai shi ko ina. To ya kai malaman suka ce karatun nan wurin duk inda yake so tana kai shi wajen tafiya, amma idan za ta dawo da shi sai ta dawo da shi ardin lati barakna fiha, ita ce Palestine.
Na'am.
Wajen tafiya asu asaf, wajen dawowa ila ardin lati barakna fiha. Akwai cin karo yanzu? Babu shi. Na shan ga muku Qur'ani bai taɓa cin karo da juna ba, sai dai kan karatun ka bai kuma sai ka ga ya kamar an ci karo din. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ce min
Ya kara.
wa shayatin kullu banna'in ko kuma muka hore masa shedanu.
Na'am.
Suwa kenan? Aljanu. Kullu banna'in, duk masu masa gini, ba mutane ba ne ba, aljanu ne. Domin ai shi mai gini na cikin mutane kai gama foundation ma ai da san kwana biyu, sannan ana jira bulo, ana sa wani abu kana kuma wanda ake dan sawa kana a sa gaba a sa baya, me sunan shi? To ka shigo za a gai ya sai ko bai ci ba. Kuma haka dan daga ginin ko da sauran bulo a kasa dole a dakatar kada sai ya rushe.
Ya sha.
To a ba shi aljani bai buƙata wannan. Aljani kana sai gina ma huntuwa daga nan zuwa gobe sai su gina shi huntuwa gaba ɗaya. Eh, ta kam gina yawa sai su gina shi a gina malam wai a gina gida jabiri malam za ka ba ina kama jabiri ne za gina ba.
Eh? Na'am.
Kullu banna'in, duk masu ginin nashi aljanu ne. Ba nan kaɗai ba, wai ne kuma wagawas da masu iyo suna shiga cikin teku, aljanu ne.
وغواص.
Suna shiga cikin teku ne domin su ɗebo mai lu'ulu'u da marjan, diamond da gold. Ka san ƙarƙashin ruwa Allah aje su. To sai su shiga suna su je su ɗebo. Kuma ta masu suratul namli da Barkisu za ta zo ba ta aiko da zinari ba, to za ce ta wannan mutum ma sa wanda ke ciki ba. Ta aljanu su je su ɗebo diamond, diamond ya ci uban zinari a ƙyalli da kuma tsada. Sai aka yi kwalta.
ماشي.
Eh, aka yi karɓa ganin kwalta na zinari kai, to na diamond aka yi kuma aka mil 9 kan ka shigo garin. Ita ta tawo da yan gwalagwalai, ka san mace ba kaman gwalagwalai wajen ta. To sai garin da ake taka diamond shine kullu banna'in wa gawas. Amma tana karatu a sami ne.
وآخرين مقرنين.
Wa akharina muqarranina fil asfal, kuma an sa aljanun kuma su kuma suna nan daure a cikin maruruwa, ya daure su don da kama isri sai a ji a daure ka. Shi mutum ne ba, amma na daure aljani don mu'jiza. Duk mutumin da kake yana daure aljani yanzu dan iska ka arne ne, kafiri ne. Eh, kai ba daure su ba, ko aikin su yake yana sa su aiki, arne ne. Domin ba a yarda da ta'amuli tsakanin dan mutum da aljani ba, su dinga wani aiki yana aike shi je kaza je kaza. Aljani bai ma wannan sai ka kafirce wa Allah tukun, sai ya baka kayyada da zaka kafirce wa Allah, sannan suka fara amfani da shi. Dama shi kaidar Allah daga yin aljanu da Annabi Sulaiman shine wa man yazig minhum an amrina nuziqu min azabis sa'ir. Mun ce su bi shi, duk wanda ya kauce umarnin da muka bayar nan za mu dandana mai azabar wuta a lahira. To tun a duniya kuma muqarrani ne fil asfat, sai sa kama sa ɗaure su. In ba kuma manta ba, ko da ya mutu ai suna cikin aikin gini ne. Na'am, ka waye muje.
فلما خر تبينت الجن كانوا يعلمون الغيب في العذاب المهين.
An lau kanu ya albaga ma labisu Aha, falan ma karra yana zaune ne ya sa su aiki, sai cin wahala suke ta yi. Falan ma qadaina alayhi mutane ba zai shiga a sai wannan ma karra eh zai ci mu da buguzu.
فلما قضينا عليه الموت ما دل
A shi ke ma a na tuna ma kuma.
Falamma qadayna alayhi al-maut ma dalla ala mautihi illa dabat al-ardu ta'kulu min sa'ata. Lokacin da muka hukunta mutuwa gare shi, ba abin da za su gane cewa ya mutu face menene? Gara wadda ta ci sandarsa. Yana zaune da sanda kana su da sun taho suna ta ganin shi tsaye ne, su ba san ya mutu ba. Sai aiki ake ta yi mala, ana ta aiki, ana ta jimi, har sai da gara kai ka duba gani kwana nawa gara za ta yi ta ce sanda, sai da cikin sanda tun sannan ya faɗi ya ce ka wallahi mu banza ne, wallahi mun banza ne, wallahi duk ba ta cin wahala kawai. To ga mulkin da Allah ba Nabi Sulaiman kenan, domin Allah ya nuna mana cewa ashe su ma aljanun bayan Allah ne. An fahimci na karatu, ba abin bauta ba ne ba. Su ma sun bi Allah akwai aljanna, in sun saba Allah akwai menene? Akwai wuta. Kuma kai dan adam lalacewa ne gare ka kuma kashin aljini. Idan kana da tsoron Allah na hakika, aljini tsoron ka yake, tsoron ka yake. Kuma jana karatu Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, Allah ya da rahama.
Amin.
Idan aljini ya shige mutum sai mai ruƙuya haka nan, yadda ke aljanna aljanna ya fita. To shikenan da ya mutu, da Imam Ahmad ya mutu, sai wani almajirin shi sai ɗauko takalmin Imam Hanbal din, wani aljini ya shige shi zai zo fita aljannan, sai ɗauko takalmin Imam Ahmad bin Hanbal sai dinga dukan mara lafiyan, wai aljanna ya fita. Aljanna zai fashe da dariya, ya ce ai ba takalmin Ahmad ibn Hanbal ke fidda mu ba, tsoron Allah shi ke fidda mu. Eh, kai da kaya wani tawo da takalmi, wai shi ka tawo da ba takalmin malam, ce tsoron Allah shi ke fidda mu. So duk wanda ke jin tsoron Allah, aljanna ba tsoron shi suke. To sai a samu wani adam sai ya lalata kanshi, kuma sai ya koma aljani ke bashi umarni. Eh, an ce a yanka baƙaƙen kaji guda bakwai, aljanu su za su sha jinin. An gane karatu? Allah na shi jini ne? Me Allah zai da kaji? Duk dokoki da irin na aljanu. Allah kare mu da kare su. Sai Allah ce wa akharina ko wasu kuma aljanun muqarrarina fil asfat, suna can daure a cikin mururuwa. Hadha ata'una. Allah ce ya kai Annabi Sulaiman, duk wannan abin da muka baka ɗin nan, da mulki da mallaka ma iska da aljanu da annabta, duk wannan kyauta ce tamu. Famnun, ka ba da kyauta ga wanda kake so, aw amsik, kuma ka hana wanda kake so, da gairi hisab, ba za mu maka hisabi akan wannan ba gobe kiyama.
Na'am.
Duk kyautar da zai yi, Imam Hassan al-Basri ya ce ba wani wanda Allah zai ba shi ni'ima a duniya face sai an bibiye shi gobe kiyama banda Annabi Sulaiman. Dan Allah ne ya ce mai famnun aw amsik da gairi hisab, ka ba wanda ka so, ka hana wanda ka so, ba za mu ma tambaya ba. Kai za ka samu wannan kai? Kai mai san tambaye ka ya ka samu kuɗin tukun? Jakuna ka bi daga nan zuwa Enugu a ƙasa ka samu kuɗin, sai ka bayani. A da ko kai sai ka bayani. Bai kare ba, da ka samu ka ciyar ko ka tara. Na'am, inda ka samu ka tara, to ka tara kanka bala'i gobe da kiyama za ka bugu. Allah kiyaye mu. In ko da ka samu, masha Allah, ka ce da iyalinka mai kyau. Na'am.
Na'am.
‘Ya'yanka ka ce da su mai kyau, makwabta suka shaida, malamai islamiyyar nan da suke fama da zamani da lokaci ba ka iyale su ba, su ma suka shaida, ‘yan uwa na kusa da na nesa, to bi iznillahi ta'ala ka samu ganima shiga aljanna da yaddan Allah. Allah ka samu dace. Sai Allah ce to kada ku tsammanin duniya kada ya samu, wa inna lahu indana la zulfa. Annabi Sulaiman a wajen mu yana da kusanci, in an ji alƙiyama ma na kusa da mu ne. Wa husna ma'ab, da kuma kyakkyawan makoma. Me Allah ke sai ga ma? Kada ka ce kai a abin da lahira za mu je, kai ba za ci mai kyau ba. Ka ci mai kyau ka ji. Kana da halin cin zabbi ka ci su. An gane? Kana da halin cin kaji ka ci. An gane? Ka samu shinkafa mai kyau, a soya ma kwai, ka hada, Ka gama ka daga Five Alive ko Maltina ka kora, ka tashi ke salati ga manzon Allah salati, kai tasbihi. To insha Allah ta'ala kuma ka ci daɗi a nan ko lahira ka ci daɗi. Eh, amma da matsala take, ka samu nan ka dinga ci ba ibada, ba taimako, ba tallafi, to wannan kana cin rabonka ne. Eh, a duniya kana sa ci, lahira kuma za ka ci wuya. Eh, amma ka samu a duniya ka ƙi ci, ka ce to ai kwanan nan za mu yi, a je ka gobe ko ya ci wuce gobe to. Eh, da sai sai ka ci tubani, da rana ka ci dambu, da dare ka ci rogo. To da ai kun ga wuce ra'ayi a wuce to ka kai manzo Allah tsoron Allah ne.
Ina wane shi
To manzo Allah har kaji yana ci kaji, kuma kaya na sawa har na ƙasa waje yake sawa, musamman ranar juma'a da ranar sallah. Bai ma sa kaya made in Nigeria, na abroad, na waje yake sawa. Eh, imported one. Ah, to kuma harama zinatan lahi akhraja ibadihi wa tayyibatu min rizq.
allati طيب.
Wane ne ya haramta kawan da Allah ya halitta da ababe da nake ya halicce su da don mu'mine? Ba wanda haramta wannan. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, inda halin hawa mota ba irin na Malam Isa ko ya ku gani ka hawa mota Malam Isa, ha ba dawo ce ba. Eh, kuma ka kulle motan ka zo ka ringa da karatu. To sai me? Ba matsala. Eh, ba wai ce da kana ustazu ba shikenan ka jin daɗi, iyalin ka sa su cin wahala ba ja ku za ku ji ittaqu duniya, ittaqu duniya. To shi zai duk matan ka sabi sun koke su rame wata duniya. A yana ne ba ka gano karatun ba, ba aka yi karatun ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa ka ji daɗi, in babu kuma sai haƙuri. A gane kai shi a maska yuhibbul halwa, manzo Allah na sa mai daɗi fa, shi ma ba sa mai daɗi ba, sallallahu shi mai daɗi yake so. Yawa Allah ka samu da shi sai ka ya.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
To magana Annabi Sulaiman an kare a nan wurin, sai magana Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Allah ce waskur abdana Ayyuba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci bawanmu Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Iz nada rabbahu, lokacin da ya kira Allah malicinsa, anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adab, ce ya Allah, shaidan ya shafe ni da wahala da raɗaɗi, ina cin wahala. Annabi Ayyub mutum ne mai kuɗin gaske, gashi annabi Allah kuma ga kaya ƙasa. A gane kuma malam Isa ne yayi, ga Qur'ani kuma ga kaya. Alhamdulillah, laƙaru ne ma.
كلامك الله. كلامك
Yana da annabta ga kuma kuɗi, kuma ga aya Allah ba shi ga aya. To sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya.
Hadisi ya tabbata Annabi Ayyub ya shekara 18 yana kwanci bai lafiya. Shekara 18 jama'a, rashin lafiya ta kwana biyu ma yake karewa, balle shekara 18. Ya zo komai nashi ya kare, kayan ba'a to ai zara ba ta wurin ne duk inda mai nemowa ke kwance akwai ya kwanta, kullum suka kare, duka yayan suka mutu. Kai Allah mai iko, kuma annabi Allah wa balle ka ce kila wani laifi yayi, ba laifin da yayi. Za ka da Isra'iliya ai yayi ka ƙarya ne, ba abin da yayi, jarba ci kawai daga Allah. Kudi suka kare, duk yaran suka mutu, ya koma bai da kowa sai matar shi kadai. Ita kuma irin matan nan ne wanda irin sana da wuya a wannan zamanin. Ai malam, matan yanzu da yake da yara da kaga kaya sun tafi masa da tafi, ta ce wallahi ban yawa, sai ta zuban ma da yara sai ta kara gaba. Amma ta duk wannan wahalar ba ta kai ba, tana tare da shi. Kai sai da ta kai takan je ta yi aiki don ta samu kuɗin da za ta ciyar da shi, yana kwanci bai lafiya. Sai ta yi aiki. Ba mu nan karatu, amma duk maganar da ake yi ai rashin lafiya tsutsa na fito, duk maganar banza ce, ba wani tsutsa da fito a cikin shi. A ga karatu ba tsutsa, amma dai kan ya shekara 18 yana kwanci. To shi ne ya ci kira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na masa da cewa duk wannan wahalar bai kira kowa ba sai Allah ya kira. Kuma shi kira Allah ba laifi ba ne ba. Shi ne ya kira Allah, anni masani shaytanu bi nisbin. Ha? Majo? To ba mu bara insha Allah. Yace anni masani shaytanu bi nisbin. Yace shaytan ya shafe ni da wahala wa azab da kuma radadi. Ina jin radadin rashin lafiyar nan. Jama'a, rashin lafiya shaytan ke sa mutum shi ko Allah ke kaddarowa? To me yasa ce kuma shaytan ne ya sa mai? Tawadi'u ne da ladabi irin na annabawan Allah. Kar ku manta manzo Allah faɗi a Sahih Muslim yana cewa wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka. Ce ya Allah, duk alkhairi na hannunka ne, amma ba a jingina wa Allah sharri. Almajiri Annabi Musa suka yi tafiya da ya manta da guzurin su, ce wa ma an sani hu me ana sukura tawadi'u ne.
إلا الشيطان.
To shi za ga asurul anbiya cewa yi anni masali durr wa anta arhamur rahimin. Allah, cuta ta same ni, kai ne kuma mai tausayi masu tausayi. To ana ga mun cewa ku ya daɗe a gari ko to yana ganin sai mai haƙuri mu bishi nan. Lokacin tsaye da karatun bai ba, amma tana ku ya daɗe kada ruwa ya ba mutane kashi. Sai mu za ka nan insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu da idan Allah sai mu sake ɗauko zance kuma mu ci ban Allah sa yadda Allah ya sa mu dace. Ba za a kira sallah sai mu asa gwada tambaya biyu ne.